Assalamu alaikum warahmatullahi. Cikin wannan tasha ta mai suna Abdul Niger dai Saman Set. Tasha ce da za ta kawo muku ababe da dama abin da ya shafi rayuwa yau da kullum da harkoki na siyasar duniya baki ɗaya. Da Allah da yanzu kuke kallon wannan tasha ta mu, da Allah ku daure ku yi subscribing, ku yi liking da sha. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu kasance da ku. A yau muna ɗauke da ɗan bayani wanda ya ƙumshi harka wadda za a rantsar da shugaba Donald Trump na Amurka a yau Litinin. Amurka na shagulgulan murnar dawowar Donald Trump kan kujerar mulkin ƙasar. A yau 20 rantsar da zababben shugaban Amurka Donald Trump domin maye gurbin Joe Biden da ya kawo ƙarshen mulkinsa a ranar. Tun a yammacin jiya aka fara buƙatar rantsuwar da zababben Donald Trump, wanda ya ƙunshi gangamin dubban magoya bayansa da kuma aje furanni a inda ake gudanar da bikin tuna sojojin da suka ba da gudunmawar wajen kare Amurka. Cikin bukukuwan da aka gudanar kafin rantsuwar da shugaba zai karɓa a yau Litinin sun haɗa da taron gangamin sake gina Amurka da wasannin ƙwallon gora da na kwando, duk da soke wasu bukukuwan saboda tsananin sanyi da ake yi a Washington. Akasarin magoya bayan Donald Trump sanye da jajayen riguna da kuma hula sun yi jerin kwano a Washington, inda suke daga muryoyinsu suna rera "USA, USA". Tuni dai aka girke jami'an tsaro daban-daban a kewayen fadar shugaban ƙasa da kuma majalisun dokoki domin kare lafiyar mutanen da suka halarci bikin rantsar da shugabannin. Ana sa ran sabon shugaban fara aiki nan take bayan karɓar rantsuwa da ɗauke matakai a ɓangaren bikin da ke zuwa Amurka da shirin samar da makamashin, kamar yadda mai bashi shawara akan harkokin tsaro Mike Wakil ya bayyana cewa masu shirya bikin rantsuwar sun ce takaitattun mutane ne za su halarci bikin rantsuwar da aka mayar cikin majalisar dokokin saboda tsananin sanyi, kuma akalla jami'an tsaro 25,000 ne za su yi aiki a wurin da kewayensa. A yau ake sa ran Buhari da shi da Obasanjo za su halarci wajen inda aka kiranye su a kotu. Yau Buhari da Obasanjo za su gurfana a gaban kotu kan badakalar Mambila. Yau ake sa ran tsofaffin shugabannin Najeriya guda biyu, Obasanjo da Muhammad Buhari, su gurfana a gaban kotu sassan rikicin kwangila domin ba da ba'asi dangane da soke kwangila samar da wutar Mambila wanda wani kamfani neman gwamnatin Najeriya ta biya shi diya. Rahotannin sun ce tuni tsofin shugabannin biyu suka isa birnin Paris domin gurfana a gaban alkalin kotun sassan rikicin kasuwanci sakamakon karar da kamfanin Suisse Foy ya shigar, inda yake buƙatar Najeriya ta biya shi kusan dala biliyan 2.5 saboda soke kwangilar na dala biliyan 6 da aka yi. Sai kuma mu koma a Gaza. Ana kiran cewa za a ɗauki shekara kusan 10 kafin kammala kwashe ɓangarorin da gine-ginen da ya rushe a Gaza. Wasu alƙaluma da masana suka tattara ya nuna cewa yawan ɓangarorin gine-ginen da Isra'ila ta rusa a tsawon watanni 15 da ta shafe tana lugudan wuta a yankin Gaza da Falastinawa ya kai tan miliyan 42, bayan da ta rushe fiye da kashi 90 na gidaje, asibiti da makarantun yankin.